Idan wani abu ya shigo, to ya zamanto ba sharaɗi aka yi ba, an ba da shi ne domin haka aka so a kyautata, kuma an ba da shi ne don ganin dama, ba mai wannan aikin na da'awa ne ce sai an biya shi ba. Kuma duk wanda yi aiki don wannan addinin, yi shi saboda Allah, to Allah zai ba shi ladansa a nan duniya, zai ba shi ladansa a lahira. Da aka ce wa ma ana bi taridil ladina amanu, wannan sun irin abin da wasu suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin da mutanen Annabi Nuhu suka yi. Mun san manya-manyan Qurayshawa sun ce da Annabi in yana so su zo su saurari wa'azi har su karɓi wa'azi, to duk talakawan nan ya kore su, su Bilal, su Suhaib, su Ammar, ire-iren su duk gaba su a kore su, su daina zama a majalisar Annabi, ko kuma idan za su zo waɗancan, to Annabi kada ibar waɗannan su zo. Shi sa Allah maɗaukin sarki ya ce ka ai haka: wala taqrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajhahu. Kar ka kuskura ka ce za ku kori waɗanda suke bautar ubangijinsu kuma suna yi ne dan Allah. Allah ya saukar da aya akan Abdullahi ibn Umm Maktum, wanda ya shigo ya tara Annabi, shi makaho ne, bai san Annabi da suwa yake ba. Kawai ya shigo masallaci yana cewa allimni mimma allamaka Allah, sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai, biya mun abin da Allah ya biya maka na ilimi. Su ko manya-manyan Qurayshawa sun zo suna son za su ji abin da Annabi yake faɗa, amma ba a da tabbas za su imani ko ba za su imani ba. To shine Annabi sai ci gaba da sauraron waɗancan, bai saurari wannan ba. Ba wai dan ya wulaƙanta shi ba, tunda shi ana tare, ai dan cikin gida ne. Ko ma gaya masa aka ce dan jira in sallama waɗannan, ai ba matsala. To wannan dan abin da ya faru, sai da Allah ya saukar da aya wacce aka kira wata da al-itab, cewa kada a ƙara a basa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma, cewar ya ɗaura fuska ya kuma juya baya. Wannan yana daga cikin abin da zai tabbatar mana da cewa Alƙur'ani daga Allah yake. Inda Alƙur'ani daga wajen wani mutum ne, ai ire-iren waɗannan ayoyi sai a ce an ɓoye su. Amma babu wani abu wanda Allah ya faɗa ice Annabi ya gaya mutane, komai nauyinsa sai ya faɗa. Ku duba kissar Zaidu, wanda Allah ya ce wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi. Haka Allah ya ce, akwai abin da ka ɓoye a cikin zuciyarka kuma Allah zai fito da shi, kuma ya fito da shi din. Ita ce wannan kissa. Zaidu bara ne na Annabi. Annabi shi ya aura masa matarsa, kuma zama ya ƙi daɗi tsakanin shi da ita. Annabi ya yi juyin duniyar nan ya sulhu, sulhu ya ƙi yiwa, ƙarshe aka rabu. Allah ya ce ya aure ta, tunda umarnin Allah ne, ba wani mutum da za a ji shakkarsa akan maganar Allah. In Allah ya ce a yi kaza, ba a shakkar kowa. Yau in kaga ana ta kwane-kwane, to ba Allah ne ya ce ba, ba kuma Annabi ne ya ce ba. Amma in dai Allah ne ya ce, kada wani ya ce da kai ai Allah ya ce kaza, bai kamata a gaya mutane yanzu ba, a bari sai shekara ta 2028 sannan za a gaya musu. To an kai wannan abun shekara ta 2028, wa ya ce maka za su gane ko su karɓa? Shi sa aka ce duk abin da karatu ya biyo ta kansa, yi bayani kawai, shi ke ba ruwanka, ba maganar ka bace, maganar Allah ce. To nan abin da mutanen Annabi Nuhu suka so a yi, a kori talakawa. In an kori talakawa, su kuma ba lallai ba ne su imani. Sai Annabi Nuhu alaihi salam ya ce in na kore su, in muka je gaban Allah mai zan ce? Za su je gaban Allah, ni ma zan je gaban Allah. Shine innahum mulaqu rabbihim walakin ni arakum qauman tajhalun. Wannan aikin da kuke aikin jahilci ne, jahilci ne. Ku ce in za a yi, za a faɗu, in za a yi wa'azi sai an kori wasu, wasu su kaɗai za a yi musu nasu su kaɗai, a ware su. Sannan kuma kuna ganin me yasa mabiya annabawa ba su zamanto wasu mutane ne masu abin hannu ba ko masu mulki? Babu dangantaka tsakanin matsayin mutum da kuma karɓarsa da daidai.
Shi sa ya zama annabawa aikinsu suna yin bayani ne tare da hujja. Annabawa ba su zo domin su canja mutane yanayin halittarsu ba da yanayin yadda Allah ya ajiye su. Annabawa ba su zo domin su sa mutane su kuɗi ba, ba su zo domin su sa mutane su samu mulki ba. A'a, sun zo musu da shiriya ne kaɗai. Sai dai sun koyar da wasu abubuwa wanda in an yi, Allah zai iya bada mulki, zai iya bada dukiya, zai iya bada komai ma. Wa ya qaumi man yansuruni min Allah in taraktu. Ya ku mutane na, wane ne zai taimake ni daga azab, zai taimake ni daga Allah? Wato wane ne zai bani kariya idan Allah ya yi nufin ya hukunta ni in taraktu, sakamakon korarsu da ne? Za ku azantu ba. To wannan shi ma yana tabbatar mana da cewa Allah maɗaukakin sarki in yayi nufin ya hukunta ka, babu wanda zai hana Allah ya maka hukunci. Idan da wani da zai iya kauce hukuncin Ubangiji, sai a ce manzanni su suka fi kowa daraja, su suka fi kowa matsayi. Amma a nan Annabi Nuhu ya tabbatar da cewa Allah zai hukunci, babu wanda zai iya hanawa. Wala aqulu lakum indi khaza'inullah. Wannan magana da kuke cewa wancan raunana ne, wancan talakawa ne, to ai ba ni ne na sa su zama haka ba, domin ni ban taɓa muku da'awar cewar taskokin Allah suna wajena ba. Kun ga wannan yana nuna Allah shine mai bayarwa, shine ar-razzaqu dhul quwwatil matin, shine yake azurtawa kuma shine yake rarraba arziki ga bayinsa. Wala a'lamul ghaib, ko ban san gaibu ba, balle in ce in kori waɗancan ku za ku zo ku yi imani. In na kore su kuka yin imanin fa? Inda haka ake so, to Allah sai ya saukar da aya ya ce ka kori talakawa sai masu hannu da shuni sun fara karɓa tukuna, sannan sai ka shigo da talakawa. Yace amma wannan abu ne wanda yake rufaffe, ni ban san gaibu ba, saboda haka zan yi aiki da zahiri ne. Wala aqulu inni malak, da kuka ce ba ni da bambanci da ku, to ni na zo na ce muku na fi ku ne? Inda zan ce na fi ku, sai in ce ni mala'ika ne. Eh, wala a'lamul ghaib wala aqulu inni malak, ban ce ni mala'ika ba ne, saboda haka ban fifita kaina akan ku ba. Shi ma wannan yana nuna mana annabawan Allah mutane ne masu tawazu. Kun ga wahayi ake musu, amma ba su cire kansu daga cikin halittar Allah ba, ba su cire kansu daga cikin bayin Allah ba. Wala aqulu lil ladhina tazdari a'yunukum, waɗannan mutanen da kuke musu kallon da bai dace ba. Al-izdira a larabci shine kallon banza, kallon wulaƙanci. Waɗannan da kuke ma kallon wulaƙanci, ni ban ce muku lan yu'tiyahumullahu khairan ba. Yanayin da kuke ganin su na wulaƙanci, ba ku da tabbas Allah zai iya fito da su daga cikin wannan yanayin ya ɗora su akan ku, ku zamanto ku ne a ƙasa. Kuma hakan ce take faruwa duk lokacin da manzanni suka zo da sako daga Allah aka ƙi karɓa, talakawan da suka karɓa su Allah yake fifitawa. Shi sa Sayyidina Umar yake cewa mu mutane ne babu da wata kima, Allah ya ɗaukaka mu da addinin musuluncin nan. Duk lokacin da Allah ya girmama ka da musulunci, kai watsi da musuluncin, sai Allah ya mai da kai yadda kake ko fiye da haka, sai mai da kai baya. Ɗaukaka ita ce ɗaukakar da Allah zai ɗaukaka ka saboda addinin musulunci. Ku duba sahabban da suka fito daga cikin sahara, wanda suke rayuwa akan madara ko ta ƙananan dabbobi ko ta manyan dabbobi da ruwa da dabino, ba su saba zama a cikin gini wanda yake ginanne ba, sai dai su yi bukka. Mai hali shine wanda yake yin bukka ta fata, marasa hali kuma su san da abin da za su yi bukka. Haka suke rayuwa. In mutum yana neman ruwa, wani sai ya tafi kwana 7 kafin ya tadda inda ruwa yake. Amma ku duba yadda Allah ya ɗaukaka su, saboda sun kaɗe ta Allah, sun ba Allah, sai Allah ya ba su ɗaukaka. Shi sa ya ce walillahi da izzatu wali rasulihi walil mu'minin. Wato duk ɗaukaka da kuke ganin ta, ɗaukaka tana zuwa ne daga Allah, kuma ɗaukaka ta hanyar addini.
Ita ce ɗaukaka. Ɗaukakar da aka same ta ba ta hanyar addini ba, ba ta da tabbas, domin in ma ta ɗore iyakar ta duniya, amma ɗaukaka ta addini za ta bi mutum ne har zuwa lahira. Allahu a'lamu bima fi anfusihim. Waɗanda kuke cewa ku kore su, Allah shi ne ya fi sanin abin da ke cikin zuciyarsu, wato nagartarsu da ikhlasinsu, Allah shi ne ya sani. Inni idan lamina zalimin. Idan na yi abin da kuke so, to na zama daga cikin mutanen da suke ajiye abu ba a gurbinsa, wato na yi zalunci kenan. Sai Allah madaukakin sarki ya ce:
قال يا نوح قد قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثر جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Qalu ya Nuhu, mutanen annabi Nuhu suka ce, ya kai Nuhu, kad jadaltana, ka yi jayayya da mu, ka faɗa mun faɗa, ka faɗa mun faɗa. To ka zo mana da abin da kake mana alkawari na azaba, in kunta minas sadiqina, in dai ka kasance daga cikin masu gaskiya. Wannan ayar Allah yana ba da labarin mutanen annabi Nuhu sun roƙo wa kansu azaba, suna neman azabar ta zo in gaskiya ce. Kuma wannan ina nuna mana hatsarin mutum ya yi wa kansa bakar addu'a, saboda sun ce ka'ida ce, albala'u muwakkalun bil mantiki. Duk wani bala'i da kaga ya afka mutane, mafi yawanci bakin su ne yake jawo musu. To waɗannan mutanen na annabi Nuhu sun jawo kansu bala'i. Qala, sai ce, inna ma ya'tikum bihi Allahu in sha'a. Allah ne zai zo muku da wannan azabar, shi ma sai ya ga dama, ba ni ba ne. Wama antum bi mu'jizin. Idan kuma ya turo da azabar, ku ba masu gujewa Allah ba ne, ba za ku iya guje masa ba. Wala yanfa'ukum nushi, kuma ni na san nasihar da zan nake muku ba lallai ba ne ta muku amfani. In aradtu an ansaha lakum, ko da ina son ne muku nasiha, in kana Allah yuridu an yughwiyakum, in Allah ya nufin batar da ku, nasiha ta ba za ta yi amfani ba. Huwa rabbukum, domin shine ubangijinku, wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi ne za ku koma. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce, wa uhiya ila nuhin.
Sai aka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu annahu lan yu'mina min qaumika, cewar babu wanda zai ƙara ba da gaskiya daga cikin mutanenka illa man kada amana, sai wanda suka riga suka yi imani. Wato ba za a samu ƙarin ko mutum ɗaya ba. Fala tabta'is, kada ka samu damuwa bima kanu yaf'alun, da abin da suke aikatawa. A nan an ce wani abu ya faru na ban mamaki. Abu na farko, irin tozarci da irin wulaƙancin da mutanen Annabi Nuhu suke masa, kuma ya yi haƙuri, domin yana daga cikin annabawan da suka yi haƙuri, suka nuna juriya wajen karantarwa da kuma wajen ɗora mutane akan daidai. Saboda haka wani lokaci ya taho, bayan an gaggaya masa duk maganganun da za a gaya masa, sai wani mutum ya ɗauko ɗansa ya ɗora shi akan kafaɗa suna tafiya. Suka zo daidai gurinsa, sai yaron ya ce da babansa ya ɗauko wani murgujejen dutse ya bashi. Sai ya ɗauka ya bashi, da ya bashi kawai sai maka masa a kansa. Aka ce sai da kansa ya bashi. Wannan abin da ya faru nan ba za su yi imani ba. To wannan ta sa Annabi Nuhu da iji wannan maganar Allah ya ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Wannan ita ce mafi munin addu'a da aka yi wasu mutane, cewa i rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Allah, ko gidan zanzaro kakka bari ne na kafiri ne a duniya. To ko waɗanda suka yi imanin a wannan lokacin 'yan tsiraru ne, ma'ana yayi addu'a Allah ya nutsar da duniya kenan. Wani gurin Allah ya magana cewar ya ce inni maghlubun fantasir, na yi yadda zan yi, na haƙura ya Allah, na sallama, sun rinjaye ni, Allah ka kawo min taimakonka. Ruwa ko bai iya jirgin ruwan ba, bai ma san yadda za a yi jirgin ruwan ba, kuma inda ma yake zaune babu ruwan, balle a ce an yi tunanin yadda za a ɗora jirgin ruwa akan ruwa yi tafiya. Shi sa Allah ya ce wasna'il fulka. Ruwayoyin tarihi sun ce da aka ce isna'il fulka, sai ce Allah ya zan yi, ban san ya zan yi ba. Shi ne aka ce wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina. Mu ne za mu sa ido, mu za mu kula da wannan aikin, sannan kuma mu ne za mu gaya maka yadda za ka yi aikin. Shi ne bi a'yunina, ƙarƙashin kulawarmu, wa wahayina, sannan kuma da umarninmu, mu ce sassaƙa kaza, ka yi kaza. An ce Annabi Nuhu ya yi jirgin ruwansa ne da wata bishiya da ake cewa da ita sat. Nau'i ne na bishiya, tana da nauyi, sannan kuma ruwa bai cika ratsa itacenta ba. Saboda haka da shi yayi, aka koya masa yadda zai sassaka ya fiƙe shi, sannan har yadda goshinsa zai zama da yadda bayansa zai zama, duk sai da Allah ya koya masa. In aka yi masa mazauninsa, aka yi masa shirin da mutane za su iya zama tsirrai da kuma iri na wasu abubuwa, sai aka ce a yi masa murfi daga sama, sannan ƙofofinsa a yi masa kamar ƙofar shiga mota. Kun ga ƙofar mota, a ruwa yana saukowa daga sama ba zai shiga ba ne kai tsaye. To haka aka yi irin wannan jirgin, yadda in kun shiga za a yi ta ruwa ba zai shiga cikin jirgin ba, na ƙasa ba zai shigo ba, na sama ma ba zai shigo ba. To haka aka yi masa wannan umarni. Aka ce wala tukhatifni fil ladina zalamu. Idan azabar ta afku, to kada ka ce kuma zaka neman musu sassauci, kakkai mun magana game da waɗanda suka yi zalunci, innahum mughraqun. Allah ya ce lallai za mu nutsar da su, su ababen nutsarwa ne. Wa yasna'ul fulka, sai ci gaba da kira, aljaza'u min jinsil amal, kamar can da ake cewa wa yamkuruna wa yamkurullah. Kaga Allah baya makirci.
Yukhadi'una Allah, yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yukhadi'una ko ma yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Kaga nan an ce sun yaudari mummune, to Allah yana yaudara? Sai kuma nan aka ce Allah shi ma yayi musu, aka ce su suka fara sai aka yi musu. Kamar mutumin da ya haƙa maka ramin mugunta ne sai ka tankaɗa shi ciki. Kaga ba kai ne mugun ba, shine mugu. Kai ike so ya tura sai ka tura shi. To kamar haka ne, ya ce in kuka yi mana izgili yanzu kuma za mu rama, domin za ku gan mu mun tsira ko kuma an dalmiyar da ku. Fa sawfa ta'lamu, da sannu za ku sani, mai yatihi azabun yukhzihi, wanda azabar da za ta kunyata shi za ta zo masa, wa yahillu alaihi azabun muqim, kuma azaba wacce in ta zo dawwama take, madawwamiya ce, za ta sauka a kansa. Kun ga nan ana nuna mana mutanen Annabi Nuhu azaba iri biyu aka yi musu. Akwai azabar nutsarwa, sannan kuma akwai azabar lahira. Ita ce azabun muqim, wacce in ta fara ba ta karewa. A taƙaice dai abinda za mu fahimta a nan gurin, Ƙur'ani ya tabbatar mana da cewa Annabi Nuhu ya yi wa mutanensa bakar addu'a, kuma annabawa tsarin su ba su yi mutanensu bakar addu'a. Amma me yasa nan ya yi musu? Aka ce saboda ya samu abin da ake cewa da shi al-iyas. Allah ya tabbatar masa da cewar kawai waɗannan mutanen an yanke musu hukunci, a kafirci za su mutu. Abu na biyu, Allah maɗaukin sarki ya masa wahayi akan haka, ya ce ba za su ƙara imani ba. Waɗannan abubuwan guda biyu su suka sa Annabi Nuhu ya yi musu wannan bakar addu'a. Amma in ba dan an tabbatar masa da cewa ba za su yi imani ba, to zai yi haƙuri, ko da zai shekara fiye da 1000 ɗin ya nemi musu wa'azi, zai ci gaba da musu wa'azi har zuwa lokacin da Allah maɗaukin sarki zai shirye da su. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nan na ga wani yana ta nuna in kana Allahu yuridu an yughyikum, ai na fassara. Ina jin ko gengedi yake yi. To, akwai wani yana tambaya akan karatun da aka yi shekaran jiya. Ya ce na ce akwai ummatul da'awa, akwai kuma ummatul ijaba. Ummatul da'awa su ne wanda ake kiransu al'umman manzon Allah ne, an kira su ba su amsa ba, su ake cewa da su ummatul da'awa. Al'umma annabi ne amma an kira su ba su amsa ba. Akwai kuma ummatul ijaba, an kira wasu sun amsa. Wannan su ne al'umman manzon Allah, kuma su ne wanda za su shiga aljanna tare da shi. Waɗancan al'ummarsa ne amma kuma ba za su shiga aljanna tare da shi ba. Kamar yadda hadisin da yake magana akan siraɗi, akwai mutanen da bayan an ƙetare siraɗi za su zo za su sha ruwan alka, sai a kore su, sai annabi ya ce to ai nesa da su, ai nesa da su. Kaga ya ce al'umma ta ne amma kuma an kore su daga rahamar Ubangiji saboda ba su yi abin da ya dace ba. Shi kuma wannan mai tambayar yana cewa mutum ne ya shiga ban ɗaki da niyyar zai yi wankan janaba, sai isha afa kawai sai yi wanka da soso da sabulu, sai yi tafiyarsa. Sai ne zo masallaci an tada sallah, sai ya tuna ai wankan soso da sabulu ne, sai ya yanke sallah ya fito. Yi akwai janaba a jikinsa. Ya shi da kansa ya faɗa ya ce wankan soso da sabulu ne. Idan da ma a ce ya yi niyyar yin wankan janaban ne, sai ya buɗe kamar shawa yake ta saba soso da sabulu yana wanke jikinsa. In ya wanke sabulun kuma ruwa wanda yake gare gare izo ya wanke jikinsa, sai a ce ya yi wankan janaba tunda akwai niyya. Wannan ku babu niyya, kuma wanka baya zama wankan ibada sai idan da niyya. Idan mutum ya wanka da ba niyya ba zai zama wankan janaba ba. Sun ce idan da mutum yana cikin tafiya akwai janaba a jikinsa, sai kafarsa ta zame sai fada cikin kududdufi, a ce kuma kududdufin ruwa ne mai tsafta, yana fadawa ya iya ruwa, sai ce a zuciyarsa na yi niyyar wankan janaba, kawai ya kunna nutso ya gugurza jikinsa, in ya fito ya yi wankan janaba. Sai dai ka ce bai yi wankan janaba a yanayin da aka fi so ba. Sai kuma wanda ya kwanta ana azumi, sai da kamar 12 rana kawai na farka sai ya gama ni, to ya hukuncin azuminsa? Azuminsa yana nan, ko da ya yi mafarki yana saduwa da tsakar rana, ya farka ya tabbatar da cewar kuma ya sadu din har ya biya bukatarsa, ba yin kansa ba ne, kawai zai yi wankan janaba ne kuma azuminsa yana nan. Shi kuma wanda yake cewa yana yin wankan janaba Yana tsakiyar wankan sai ya fitsari, wai zai dawo ya sake wankan ne? A'a, kawai dai in ya gama wankan zai sake sabuwar alwala, saboda tun da ya fitsari alwalarsa ta warware, amma wankan janabarsa bai karye ba. Ya ce akwai hadisin da ya magana akan falalar karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a. Akwai hadisin ne malamai suka yi magana kusan uku a kansa. Wasu sun ce da ifi ne, wasu sun ce hasan ne, wasu sun ce sahihi ne. Amma wanda suka tafi akan cewa hadisi ne hasan kamar sun fi yawa. Saboda haka akwai hadisin da izo yake maganar falalar karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a. Ana son da kasan da alfijir yake to kafin rana ta faɗi mutum ya karanta Suratul Kahfi. Allah ya ne masa buɗe akan harkokinsa, ko na kasuwanci ko na aiki, harkokin rayuwa. Sannan kuma Allah zai tsare shi daga faɗawa fitina ta addini. Inda Dujal zai zo ina raye, ba zai bi shi ba. Akwai dai falaloli da yawa da suka zo na karanta Suratul Kahfi. Saboda haka ya inganta a karanta Suratul Kahfi da wannan niyyar a ranar Juma'a. Wanda ya shafa'i da wuturi ya kwanta, in ya tashi zai yi ƙiyamun laili, to zai ƙara yin wuturin? Ba zai ƙara wuturi ba. Watan duk mutumin da yi wuturi a farkon dare, to in ya tashi zai yi nafulfuli a ƙarshen dare, ba zai sake wuturi ba, saboda an ce la witrana fil layl, ba a yin wuturi guda biyu a dare ɗaya. In kai a farkon dare, ba za ka yi a ƙarshen dare ba. In ba ka yi a farkon dare ba, sai ka yi shi a ƙarshen dare. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.